Yake cewa da Imam Hussein: la tazuqul ma hatta taridan nar. Wani Imam Hussein ba zai sha ruwa ba har sai ya shiga wuta. A nan al-Imam Hussein salamullahi ba zan je gurin kakana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sha da ni ruwa wanda ba zan kuma jin kishirwa bayansa ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam Hussein salamullahi alaihi yana wannan halin ne Abul Hutuf al-Ju'fi ya saita goshin al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi, ya harbi goshin al-Imam al-Hussein da mashi a goshinsa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anan al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi ya shafe jinin da fuskar ibadika haul hayl wasad. Allahumma ahsihim adadan wa qatlahum badada wa la tazar ala wajhi lahum abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da sara ta kotaina a wannan lokacin ne al-Imam ya raɗa wa dokinsa yana cewa da shi: ya Jawad, la ɗaƙata li alal harb, doki na ba zan iya ci gaba da yaƙi ba. Allah Allah ya Hussein, Allah Allah ya Hussein. Doki ba ɗabi'ar raƙumi yake da shi ba. Raƙumi idan zai sauka yakan zauna da ƙafafunsa na baya sannan na gaba, amma wannan doki a wannan rana sai gashi ya sauke al-Imam al-Hussein cikin sauƙi, cikin nutsuwa. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Al-Imam al-Hussein salamullah alaihi bayan dokin ya durƙusa sai ya faɗi ya kwanta a ƙasa yana: bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan doki baya na baya da na gaba. Wai a wannan lokacin, ya ku shi'ar manzon Allah, wai sai Umar ibn Sa'ad, ku gane bambanci da masu ku taba wannan dokin koda ya harbe ku, saboda yana daga cikin dawakin manzon Allah. Ku kalli wannan kalma: kar ku taba wannan dokin, dokin yana daga cikin dawakin manzon Allah. Kar ku taba wannan dokin saboda doki ba a jikinsa dan da annabi ya. Wannan ita ce sunna in baka gane ba. A ɗauko riga annabi a ta shela da ita ana farfa tattake ta a yanka ta. Wannan ita ce sunna tun daga jiya zuwa yau. In kana magana a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani abu ba ne. A ɗauko wani abu da ba shi da kima, ba shi da wata alaka da annabi, a ta kan ba shi. Ku duba Umar ibn Sa'ad yake cewa kar ku taɓa dokin, dokin na daga cikin dawakin manzon Allah, amma ga ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kwance jini na zuba a jikinsa. Wannan kan ba su ga laifin ai mishi komai ba, ba su ga laifin ai mishi komai ba, amma kar a taɓa doki. A nan al-Imam Hussein salamullahi alaihi ya shagaltu da ganawa da Ubangiji a wannan lahza ne, yana gaya wa Ubangiji: taraktul khalqa turran fi hawaka wa aitamtul iyala likai araka, ilahi la in qatta'tani fil hubbi arba lama mala al fu'adu ila siwaka, sabran ala qada'ika ya rab, la ilaha siwak ya ghiyath al mustaghithin, ma li rabbun siwak ولا معبود غيرك، صبرا على حكمك يا رب، يا غياث من لا غياث له، يا دائما لا نفاذ له، يا محيي الموتى، يا قائما على كل نفس بما كسبت، أكن بيني وبينهم وأنت خير الحاكمين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. A wannan hali ne Umar ibn Sa'ad Ya zo kan al-Imam Hussein ya tsaya, su da kansu an rasa waye zai hau kan al-Imam Hussein. A nan ne Umar ibn Sa'ad ya kalli taron su ya ce da su, ku hutar da shi daga wannan halin da yake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nan Zainab aqilatu Bani Hashim ta zo ta kalli Umar ta ce da shi, yabna Sa'ad, ayyuqtalu Abu Abdullahi wa anta waqif? Kana tsaye za a kashe Abu Abdullahi Hussein kana kallo? Aka ce sai Ibn Sa'ad ya kau da kai, bai ce mata komai ba. A nan ne Shimru ibn Ziljawshan al-Amiri.